Hirar Gabon ya jawo masifa tsakanin Bilal Villa da Amani. Danfo ya yi kaca-kaca da Rarara da 'yan Kannywood. A halin yanzu fa hirar Hadiza Gabon ya jawo wani masifa inda ta ɓalle, wato rikici da ya ƙara ɓarkewa tsakanin Bilal Villa da tsohuwar budurwarsa Amani. Lalle wannan abu ya jawo cece-kuce ne bayan da Hadiza Gabon ta yi masa tambaya kan cewa ya labarin aurensa ko kuma ya labarin relationship ɗinsu tsakaninsa da Amani. Inda daga nan ne fa Bilal Villa ya saki baki inda ya ambato cewa iyaye ba sa kula da ita, ba ta da mafaɗi. Wanda hakan ne fa ya ɓata Amani rai, daga nan fa masifar ta ɓarke. To a halin yanzu za mu kawo muku faifan bidiyon ku gane idon ku, daga nan kuma za mu kawo muku yadda Danfo ya yi kaca-kaca da Rarara da kuma sauran 'yan Kannywood a halin yanzu. Lalle wannan abubuwa sai dai mu ce Allah ya kawo sauƙi. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idon ku dalla-dalla daga Hadiza Gabon ɗin har izuwa kan Danfo, ku sha kallo lafiya.
Na ga abubuwa suna ta yama ɗiɗi, suna ta yawo a social media. Na shiga WhatsApp ma na ga mamana ta turo min, yayata ta turo min, sun nuna abin ransu ya ɓaci sosai da interview da Bilal ya yi wajen Anti Hadiza Gabon. So ban ji daɗin abin da Bilal ya faɗa ba, ko in ce ban ji daɗin abin da ka faɗa ba, saboda ni a tsakanina ni da kai mutunci ne ya haɗa mu kuma mutunci ne ya raba mu. So ba iyaye dai ba su fi iyaye ba. Na farko, iyayenka ba su fi iyayena ba, ni ma iyayena ba su fi iyayenka ba, da dukansu iyaye ne, kuma iyaye ba abun wasa ba ne. Shi yasa ina roƙonka dan Allah dan Annabi, duk abin da zai kawo maganar iyaye a cikin lamarin nan, ka daina saka iyayena a cikin abin, saboda iyaye ba abun wasa ba ne. Tun da muka rayu da kai har na rabu da kai, ban taɓa ka iyayenka a cikin lamurana ba. Kowane interview zan yi, ban taɓa interview da wai ko zai cutar da kai ba, ko ba zai maka daɗi ba, ko zai ko irin abubuwa irin haka. Shi yasa dan Allah dan Annabi, duk abin da zai ɓata mun mutunci, kai ya kamata ka kare mun, kai ya kamata ka tsare mun, kai ya kamata ka tsaya a fiskan abin da zai zo ya cutar da ni, ba wai ka ringa cutar da ni ba. Mun rabu lafiya. Ina I think ni ba ka rayuwa na, bana rayuwanka. Kana can kana rayuwarka, ni ma ina can ina rayuwata. Ba tare muke raye ba, ba soyayya muke ba. Mun yi soyayya mu mun rabu. So ai ba abin da zai kawo wai sunana a lamarinka. Duk da mutane sun sani da kai, sun san ka da ni, amma bai kamata ka fito ka irin wannan maganganun ba, kana cewa wai ban da mafaɗa. So dai ban da mafaɗan, shi saurayi baya gaya wa budurwa ta ji magana. Al misali, in ka faɗa wa mutum yau bai ji ba, ka faɗa wa mutum jibi bai ji ba, gata ai zai ji, ko ba haka ba? Ita gaskiya ba, saboda iyaye ba abun wasa ba ne. Tun da muka rayu da kai har na rabu da kai, ban taɓa ka iyayenka a cikin lamurana ba. Kowane interview zan yi, ban taɓa.
Ai yau bari in gaya muku wata gaskiya, jama'a. Tsakanin yarinyar nan Amani da April Farara, duk abin da yarinyar nan ta samu a social media da hannun Bilal Villa. Duk abin da yarinyar nan ta rasa da hannunsa. Duk abin da ya same ta wallahi da hannunsa. Saboda kai ka kawo yarinyar nan media, babu wanda ya santa. Kuma maganar ta gaskiya ce, iyaye ba su fi iyaye ba. Bai kamata a ce a gurin interview ka zo kana cewa yarinyar ba ta samu tarbiyya ba ko kuma ba ta samu mafaɗa yadda ya kamata. Wannan maganar ba ta dace ba. Wannan maganar ba ta dace ba gaskiya. Bai kamata a ce yarinya ka fito gurin interview kana faɗa wasu sirrika. Normal kawai just an tambaye ka kana soyayya, a no, yanzu bana soyayya, wadda kai a baya yanzu na batta. Shikenan kawai magana ta ƙare. Rabuwar soyayya ba a kanku aka fara ba. Amma ina wannan yake daɗi, yanzu ka fito ka faɗa, ita ma ta fito ta faɗa. Kuma a ce me yanzu me gari yawa ya kenan. Magana fa gaskiya ce fa jama'a fa, kun gane? Ni inda zan faɗi gaskiya ne baƙin jini normal, in dai na faɗa na san na faɗa, zuciyata ta yi sanyi akan na faɗi gaskiya. So yake ban da wani problem da wannan. Amma magana ta domin Allah fa ba a kyauta yarinyar nan ba, shine kawai gaskiyan magana. Interview a je a wani kana yaɗa abu a gana wani buɗe baki ya ga kana magana is not cancantable.
Ba su fi iyaye ba. Na farko, iyayenka ba su fi iyayena ba, ni ma iyayena ba su fi iyayenka ba, da dukansu iyaye ne, kuma iyaye ba abun wasa ba ne. Shi yasa ina roƙonka dan Allah dan Annabi, duk abin da zai kawo maganar iyaye a cikin lamarin nan, ka daina saka iyayena a cikin abin, saboda iyaye ba abun wasa ba ne. Tun da muka rayu da kai har na rabu da kai, ban taɓa ka iyayenka a cikin lamurana ba. Kowane interview zan yi, ban taɓa interview da wai ko zai cutar da kai ba, ko ba zai maka daɗi ba, ko zai ko irin abubuwa irin haka. Shi yasa dan Allah dan Annabi, duk abin da zai ɓata mun mutunci, kai ya kamata ka kare mun.
Kai ya kamata ka tsare min, kai ya kamata ka tsaya a fiskan abin da zai zo ya cutar da ni, ba wai ka ringa cutar da ni ba. Mun rabu lafiya. Ina, I think ni ba ka rayuwa na, bana rayuwanka. Kana can kana rayuwarka, ni ma ina can ina rayuwata. Ba tare muke raye ba, ba soyayya muke ba. Mun yi soyayya mu mun rabu. So ai ba abin da zai kawo wai sunana a lamarinka. Duk da mutane sun sani da kai, sun san ka da ni, amma bai kamata ka fito ka irin wannan maganganun ba, kana ta wai ban da mafaɗa. To dai ban da mafaɗan, shi saurayi baya gaya wa budurwa ta ji magana. Al misali, in ka faɗa wa mutum yau bai ji ba, ka faɗa wa mutum jibi bai ji ba, gata ai zai ji, ko ba haka ba? Ita gaskiya ba a gajiya da ita, kuma ita gaskiya ɗaci ga.
Za ka ga asalin abin da ya faru tun daga farko har ƙarshe. Ka je kai search da Ono Kiban. In dai ka san kai member ɗinmu ne na Ono Kiban, to ka je ka shiga group ɗinmu. Group link ɗin yana profile. Ka je ka shiga group ɗinmu, mun buɗe group. Akwai channel, akwai group. Idan group ya cika, akwai channel. Ka je ka shiga, ka tabbatar kana nan saboda za mu ringa sakin update masu zafi. Ka je ka shiga. Masu a musu promoting, a tara wa account ɗinku followers, ku ɗauki namba na ku magana ta WhatsApp yanzu yanzu nan. Masu son liking da viewers da me, ka ɗauki namba na kan magana ta WhatsApp yanzu yanzu nan. Masu sayan coins akan sa.
Da babban murya, bisa la'akari da wannan gwamnati, abubuwan da ta fito da su na ci gaban wannan ƙasa, to ya zama wajibi ga duk wani ɗan Kano ya fito ya tallata wannan gwamnati ta Bola Ahmed Tinubu, APC, daga sama har ƙasa.
To masha Allah. Yanzu abin da nake so na tambaya a nan shine, especially mutanen da muka ga fuskokinsu a wannan bidiyon, 'yan Kannywood. Yanzu ku kuna so ku ce mana ku kun gamsu cewa wannan gwamnati gwamnatin adalci ne. Sannan kuma kashe mutanen da ake yi ba laifin gwamnati ba ne. Sannan kuna daɗa nuna mana cewa in dai za a ba wa kuɗi, ko ma mene za ku iya aikatawa. Don wannan abin da kuka yi ba shi da bambanci ka ɗauki wuƙa ka soka ma ɗan uwanka a ciki. Saboda an yi haka ka gani, sannan kuma ka goya baya. Shi ne wannan abin da kuka yi. Sannan muna so ku sani cewa duk kuɗin da za a ba ku, ko duk mota da za a siya muku, ko kuma duk mashin da za a ɗauka a ba ku, wallahi ba shi zai hana talaucinku ba. Ba shi zai sa asirinku ya rufu ba. Duk abin da za ka samu, ka yi ƙoƙari ka samu ta hanyar halak, sai zama cewa ka ci riban wannan abun. Amma ku sani cewa wa'innan kun siyar da masoyanku ne, kun siyar da al'ummanku, kun siyar da waɗanda suka goyi bayanku. Saboda ko ba ƙauye ne wanda bai yi karatu ba, ya ga abin da kuke yi, ya san wannan abin zunzurutun son zuciya ne. Ba ƙauye wanda bai da ilimi, balantana ma mutanen da suka san me suke yi. Ku zo gabansu kuna cewa wai wannan gwamnatin za ku tallata shi daga sama har ƙasa. Duk inda ka ji ana cewa a tallata abu daga sama har ƙasa, to babu adalci a ciki. Sakamakon menene? Dole akwai bara gurbi a ciki wanda ba shi da kyau. Kun ga ko daga nan ya nuna cewa ba tafiya ba ne wanda ake yin shi don Allah. Tafiya ce ta manufa. To abin da muke so ku gane, kowa in dai mai hankali ne, mai tunani, ko da bai da ilimi, ya ga abin da kuke yi, ya san cewa son zuciya ne, kuɗi ne aka ɗauka aka bayar. So abin da nake so ku gane, na rantse da Allah, wallahi tallahi, idan Bola Ahmed Tinubu zai raba dukiyarsa kashi biyu, ya ɗauki rabi ya bani ya ce in tallata shi, wallahi, wallahi ba zan iya tallata shi ba. Saboda ni ban gamsu cewa yana kan daidai ba. Sannan in na ci wannan kuɗin, kamar na sai da jinin al'umma ne aka ɗauki kuɗi aka bani. So duk abin da za ku yi, ku dinga gane cewa akwai hakki a cikin abin da za ku ci. Akwai hakki. Sannan kuma duk wanda za ku tallata, ku tabbatar da cewa za ku je gaban Allah ku ga dalilai da hujjojin da ya sa ku tallata shi. Wannan kowa sai an mishi wannan tambayan, daga ni har ku. Sai sa ni duk wanda zan tallata sai na gamsu da cewa eh, yana kan daidai. In ban gamsu ba, wallahi wallahi ba zan yi sa ba.